Merci, gashi nan kwanaki kaga yau an sa kwamiti da zai diba ya za a yi a rage kuɗi, tunda Allah shi kanshi marigayi Tandja Mamadou ya ce ko ya yi tsada, essence mu bai wuce 40. To wannan bai kama hankali mana a ce mai namu ne, brut namu ne, kuma raffinerie cikin Niger ya ce a ce wai mu muna kamar 100 da wani abu muke sayan abin nan litir guda. Wannan ba gaskiya ba. Kuma ka san mene ne? Yau diba wahalar da muke ciki. Dieu merci, kaga lantarki yanzu ta saya, amma essence in ka saye shi 40, ko da 300 ne ko 400 ne, mais alhamdulillah.
C'est un souhait que nous avons depuis fort longtemps, depuis l'avènement du 26 du CNSP. Et chaque fois, nous nous appelons aux autorités de voir ce côté-là. Parce qu'avec cette énergie, nous pouvons changer ce pays dans tous les secteurs. Nous pouvons relier et cette énergie, le pétrole, avec l'agriculture. En diminuant cette énergie, l'essence, nous pouvons développer le secteur agricole parce qu'actuellement, les 90% des Nigériens sont des agriculteurs. Et nous savons très bien aussi que la majorité des Nigériens utilisent des motopompes pour arroser leur lisière, pour arroser leur culture contre-saison. Et avec cette diminution, Inch'Allah, nous aurons bientôt autosuffisance alimentaire sur toute l'étendue du territoire nigérien.
To, kun duba, Niger tana da man fetur, ana cirewa. Kuma a ce wai Niger da ana cire man fetur kuma ƙasashen waje, mu da su price mu ya zama ɗaya, a wannan bai daidai ba. Don a duba a gano 60 ko dala 40 haka, a duba a gano so a duba muna shi. In kuma zuwa zuwa ne, in zai zama kamar ƙasa ta bunƙasa, arziki ta ciro da yawa, ko Niger a bamu mai a kyauta ma muna so.
Su ɗauka mun ji daɗin ta dan 'yan ƙasa. Mun jima yau shekara 13 muna jiran a ce mu mai da muke sha 'yan ƙasa ya kamata mu same shi da sauƙi. Allah ya sa yau su sojojin sun saka wa'annan mafarkin namu wanda 'yan ƙasa suke yi yau, insha Allah zai tabbata, tunda za a rage mana kuɗin man feta a ƙasar mu, tunda mai tamu ce ta ƙasa kenan bai kamata a ce muna santa da tsada ba. Wajen 100 da wani abu muke ɗaukan ta a station. Gaskiya jin daɗin mu na kuma muna ba da goyon baya ga CNSP dan a samu a rage mana wannan man. Su wa'annan 'yan ta'adda masu ikirarin cewa man ta Niger tun da aka kawo ta ba ta mu kasa komai ba, sai wasu 'yan su suke samun amfanin man, sai mu ce ai ba yau aka ware jinan man ba. Tun a lokaci waɗanda suke ma koko a lokacin suna, me yasa ga lokacin nan su ba su to sun yi wannan magana? Dan kenan da su ake kasawa ba da mu ba.
Ga waɗanda ba su sani ba, wannan wurin da za a fiddo uranium yana ɗaya babba a duniya. Ku saurare ni fa, yana ɗaya babba a duniya, ba a Afirka ba. Uranium kin da adda kwai a nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da isasshen uranium a duniya. To amma Allah ya kawo mana mutane a yau wanda ba sa dibin kansu, ba sa dibin abin da za su samu, suna dibin abin da ƙasa za ta samu. An tsaida, an ce ma kamfanin na Faransa Orano ka tsaida, in ma yarjejeniya za a yi daga baya a tattamna, a tattamna. Har su ma sun fiddo sanarwa sun ce sun ji an yi haka, amma za su duba su gani, idan ta kai inda ta kai suna iya kai Nijar a koti. A kai mu a koti, ƙasar tamu ce, filin namu ne, ba za a tono komi ba. Zan jan hankalinku 'yan uwana. A yau tun da muka fara fiddo man fetur a Niger, Nigerian sun mance da uranium. Saboda me?
Saboda abin da aka sa musu a cikin kwalluwa cewa uranium bai da amfani, uranium kasuwar shi ta faɗi, ai uranium banza ne. Wannan ya sa har ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar mu ya fito firi falo, aka tambaye shi bisa kan uranium, ya ce kai, Faransa bai take sa Faransa dan uranium kin Nijar ma ina amfani shi, ai bai mata amfani. Faransa ai tana iya sayan uranium a wata ƙasa da ake ce ma Kazakhstan da kuma Canada. Can ne take sayan uranium ƙinta, amma Nijar me 2000 ne ga shekara take saya, yayi ba wani abun ba. Aka walakanta, ya walakanta, ya mai kamar ko ba kamar dai ba koyi ba. To 'yan uwana, mu lura mu gane, billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwa ce nan muku ta ɗan musulmi, kad a juya muku kwalluwa. Su magabatan da suka zo, Cani a yau ya gane wannan kalanzir kin, billahi lazi uranium kinmu ma ya yi kalanzir. Wai dan ku sani, saboda yanzu kalanzir na yake kalanzir an mance. Yau duniya ne masa ake wannan uranium kin, saboda duk wani makami na nuclear a duniya da shi ake yin sa. Yau kalanzir.